Tun bayan rantsar da ita a ranar 13 ga watan Yuli na 2023, Majalisar Dattawa ta 10 a Najeriya ta fuskanci suka daga mutane da dama da ke kallonta a matsayin majalisa maras cin gashin kanta, wato kamar 'yan amshin shata, wadda ke aiki kawai da umarnin fadar shugaban ƙasa, kamar yadda jaridar Daily Trust ta tattaro. Jaridar ta rawaito masana harkokin siyasa na nuni da cewa yawancin sanatocin da ke cikin wannan majalisar ba su da ikon kansu wajen tsara dokoki ko wakiltar al'umma yadda ya kamata, sai dai kawai suna amincewa da shirye-shiryen da ɓangaren zartaswa ko waɗansu masu ƙarfin faɗa aji suka riga suka yanke. Masu sharhi sun nuna damuwa da rashin sahihin ikon duba al'amuran gwamnati da ya kamata majalisa ta riƙe, tare da zargin cewa sanatocin na kawai sa hannu ne kan abubuwan da aka riga aka tsara musu tun farko. Wasu masu lura da al'amuran majalisa sun kuma bayyana cewa kusan kaso 1/3 na sanatocin majalisar ta 10 shiru suke yi, ba su da wani gagarumin tasiri wajen samar da nagartaccen shugabanci ko neman sahihiyar hanyar makoma ga Najeriya. Wasu 'yan Najeriya sun nuna ɓacin rai cewa sama da sanatoci 40 ba sa zuwa zaman majalisar, sannan ba sa halartar zaman kwamitoci ko bayar da gudunmuwa a muhawarorin da ake yi a zauren majalisar, kamar yadda jaridar Daily Trust ta tattaro. Baya ga haka, an zargi shugabancin majalisar dattawa da yin yawan yabon da bai dace ba ga shugaba Bola Tinubu yayin zaman majalisa, wanda waɗansu masana ke kallon hakan a matsayin dalilin da ke haddasa shiru daga bakin sanatocin da kuma ƙin halartar zaman da ke ƙara yawaita a majalisar. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana takaicinsu da yadda majalisar dattawa ta 10 ke tafiyar da harkokinta, suna zargin sanatocin da gazawa wajen taka rawar gani da ta dace wajen takaita ikon ɓangaren zartaswa domin kare muradun 'yan ƙasa. Sai dai rahoton jaridar ya bayyana cewa a ranar 12 ga watan Yunin 2025, shugaban majalisar dattawan Sanata Godswill Akpabio ya shawarci abokan aikin nasa, wato sanatocin, da su yi watsi da masu suka da ke zargin majalisar tarayya ta 10 da zama 'yar amshin shata a lokacin da majalisar ke karɓar bakuncin shugaba Tinubu domin bikin ranar dimokuraɗiyya. DW Hausa, Abdullahi Garba Jani.
DW Hausa, Hausa, Hausa.